الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane irin yadda addinin Musulunci ya kula da maslahohin bayi. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen ya zama cewa mutum ya gane cewa wannan addini daga Allah Subhanahu wa ta'ala yake. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gano hukunce-hukunce waɗanda babu su a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu su a zamanin sahabbai, ta hanyar kallo izuwa maslaha da take cikin sababbin hukunce-hukunce ko kuma ɓannar da take cikinsu. Idan ya zama maslaha da take cikinsu tsantsa ce ko kuma mafi rinjaye ce, to sai ya zama waɗannan hukunce-hukuncen sun zama wajibai ko mandubai ko kuma mubah. Idan kuma ya zama mafsada da take cikin su tsantsa ce ko mafi rinjaye ce, to sai su zama daga cikin makaruhai ko kuma haram. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayani ne akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wasu nau'uka na cinikayya. A baya mun yi bayani akan wasu daga ciki, a yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sharanta babin cinikayya ne ba don wani abu ba illa saboda mutane su sami yalwa, saboda kasancewar babu wani mutum wanda zai iya ba wa kansa duk abin da yake buƙata. Idan mutum magini ne, to yana buƙatar maƙeri wanda zai ƙera masa ƙofar da zai rufe gidan shi. Idan mutum marini ne, to yana buƙatar mai ɗinki wanda zai ɗinka masa kayan da zai suturci al'aurarsa. Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwar mutane ta kasance wani ɓangare yana buƙatar wani sashi. Don haka shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta cinikayya ba don wani abu ba illa saboda mutane su samu yalwa ta yadda mutum zai samu abin da ba shi da shi a hannun wani daga cikin 'yan uwansa. Sai dai mun ce duk da irin wannan yalwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi, wannan bai sa Allah Maɗaukakin Sarki ya bar abin kara zuba ba, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta wasu daga cikin cinikayya saboda akwai matsaloli da fitintunu da alkaba'i da garari a cikinsu. Mun yi bayanin wasu daga cikin waɗannan nau'uka na cinikayya. A wannan zama namu, da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da wasu nau'ukan na cinikayya. Yau za mu bayani akan maƙasidun nahayi an salafin wa bai. Menene hikimomin shari'a, menene dalilai na shari'a waɗanda suka sanya aka haramta haɗa ciniki da rance a guri ɗaya? Menene hikimomin da suka sa aka haramta idan za ka siyarwa da mutum abu kai masa sharaɗin cewa ya ranta maka wani abu? Wannan shi ake kira salafun wa bai. Imam al-Khattabi yake cewa wal maqsudu bihi an yaqula lahu abi'uka hadha al-abda bi 50 dinaran ala an tuslifani 1000 dirhamin fi mata'in abi'uhu minka ila ajal, aw yaqul abi'uka bi kaza ala an tuqridani 1000 dirham. Shine mutum ya ce zan siyar maka da wannan kayan amma da sharaɗin za ka ranta min dirhami 1,000.
Zan siyan maka da motata, amma da sharaɗin za ka ranta min ₦50,000 ko kuma saifa miliyan 1. Wannan shine abin da ake kira salafun wa bai. Ya zo a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta wannan nau'i na ciniki. Imam Shafi'i yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'in wa salaf, wa dhalika anna min sunnati sallallahu alaihi wasallam an takuna al-athmanu ma'luma wal bai'u ma'luman, falamma kuntu idha ishtaraytu minka daran bi mi'a ala an uslifaka 100, kuntu lam ashtariha bi mi'atin mufrada wala bi mi'atayn, wal mi'atu salafun ariyatun lahu biha manfa'atun majhula wa sara thamanu ghayra ma'lum. Yake cewa abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta haɗa ciniki da kuma rance a guri guda ɗaya saboda akwai jahala, akwai rashin sanin haƙiƙanin cinikin. Saboda wannan ya nuna cewa idan an siyan maka da kaya 100,000 da niyyar cewa za ka ranta 50,000, wannan yana nuna cewa kamar an yi maka ƙari wanda baka san haƙiƙanin wannan ƙarin ba, kaga akwai jahala. Kusan malamai suna cewa babban dalili da kuma hikima wacce ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan nau'uka na cinikayya shine saboda kasancewar akwai rashin sanin tabbacin kuɗin, kamar yadda Imamu Shafi'i ya faɗa a cikin littafinsa na Al'um. Kuma ɗaya daga cikin malaman mazhabar Shafi'iyya, wato Al'imamul Mawardi, ya yi bayani cikakke akan haka. Na biyu shine kasancewar hakan hanya ce izuwa riba. Kasancewar hakan hanya ce daga cikin hanyoyin da suke kaiwa zuwa riba, saboda za a yi wa mutum ƙari saboda wata manfa'a da ake tunanin zai samu, ko kuma a yi masa ragi saboda wani abu da za a samu a wajen shi. Ibn Qayyim yake cewa Annabiyu sallallahu alaihi wasallam naha an yajma'a rajulu baina salafin wa bai, wa ma'lumun annahu law afrada ahadahuma anil akhar sahha, wa innama dhaka li'anna iqtirana ahadihima bil akhar dhari'atun ila an yuqridahu alfan wa yabi'ahu sil'atan tusawi 800 bi alfin ukhra, fayakun qad a'tahu alfan wa sil'atan bi 800 liya'khudha minhu alfain, wa hadha huwa ma'ana riba. Fanzur ila himayatihi dhari'a ila kulli dhalika bi kulli tariq. Ibn Qayyim, Allah ya ƙara masa rahama da kuma yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a haɗa rance da kuma ciniki a guri ɗaya, duk da cewa kowanne idan ya zama shi kaɗai ne ya halatta, saboda haɗa su su biyun hanya ce wacce za ta kai zuwa ga riba. Saboda duk lokacin da ka ce misali zan siyar maka da abu kaza 100,000 da niyyar ni kuma zan baka rance na 10,000, to zai iya yiwa an masa ƙari a wannan kuɗin ba tare da ya sani ba. Kaga sai ya zama an bashi rance da ruwa bai sani ba. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa shari'a ta haramta wannan nau'i na ciniki, ba don wani abu ba illa saboda ya ƙunshi riba. Saboda haka a taƙaice addinin Musulunci ya haramta salafun wa bai'un ba don wani abu ba illa saboda akwai garari, akwai kuma cuta, akwai kuma riba a cikinsa. Abu na gaba wanda za mu yi magana a kansa shine almuzabana. Abin da ake kira muzabana shine ka ba da dabino busasshe a baka dabino ɗanye cikin abin da ya wuce ausuki 5, ko kuma ka ba da busasshen inabi a baka ɗanyen inabi.
Wannan duk ana kiransa almuzabana. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a riwaya Ibn Umar, yana cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil muzabana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikayya ta muzabana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan nau'i na cinikayya ne na muzabana ba don wani abu ba illa saboda haramta riba. Saboda bai'ul muzabana yana kaiwa zuwa ne ga riba. Yanzu lokacin da za ka ba da busasshen dabino a baka ɗanyen dabino misali, kaga babu tabbaci ɗanyen nan idan ya bushe zai yi daidai da wannan busasshen. Kuma yana daga cikin manya-manyan ƙa'idoji a cikin shari'ar Musulunci shine aljahalu bitasawi kal ilmi bitafadul. Aljahalu bitasawi kal ilmi bitafadul. Ma'ana duk lokacin da ka jahilci cewa abu kaza da abu kaza suna yin daidai, to kamar ka san cewa akwai fifiko ne a tsakaninsu. Yanzu idan ka ba da dabino busasshe kwano 5 da niyyar cewa za a baka dabino ɗanye kwano 8, kaga babu tabbacin wannan dabinon ɗanye idan ya bushe zai daidai da wancan kwano 5 ɗin. Saboda wannan kwatankwacin bai tabbata ba a nan gurin, riba za ta iya shiga ciki. Shi yasa addinin Musulunci ya haramta bai'ul muzabana, saboda za a iya cutar wanda ya ba da busasshe ko kuma wanda ya ba da ɗanye. Akwai wani abin na biyu da malamai suka faɗa, shine tunkuɗa garari da kuma rashin tabbas, saboda ƙarshe zai zama cewa an cutar da ɗaya daga cikin masu cinikayya. Ibn Abdulbarr, ɗaya daga cikin malaman Malikiya wanda yake da littattafai da yawa, daga ciki akwai Al-Istizkar, akwai At-Tamhid, wanda ya mutu a shekara ta 463, yana cewa amma Malik rahimahullah fa madhhabuhu fil muzabana annaha bai'u kulli majhulin bi ma'lumin min sinfi dhalika ka'inan ma kana, sawa'un kana mimma yajuzu fihi at-tafadul am la, li'anna dhalika yasiru ila babil mukhatara wal qimar, wa dhalika indahu fi ma'na al-muzabana. Yake cewa Imamu Malik ya haramta bai'ul muzabana ne ba don wani abu ba illa saboda yana kaiwa zuwa ga rashin tabbas da kuma cutar da ɗaya daga cikin masu sayarwa ko kuma mai saye, saboda babu tabbacin yadda abin zai kasance a ƙarshe. Don haka a taƙaice bai'ul muzabana shine mutum ya ba da busasshen dabino a bashi ɗanye, ko kuma ya ba da busasshen inabi a bashi ɗanye. Wannan shi ake kira bai'ul muzabana. Kuma ba wani abu ba ne ya hana, ba wani abu ba ne ya sa aka haramta bai'ul muzabana illa saboda yana kaiwa zuwa cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. Ma'ana zai iya yiwa wajen canjin ya zama an cuci wani daga cikin wanda ya ba da ɗanye ko kuma wanda ya ba da busasshe. Abu na gaba da za mu magana a kansa shine annajishu. Abin da ake kira annajishu shine mutum ya yi kore. Abin da ake kira kore shine an yazida fi sil'ati man la yuridu shira'aha. An yazida fi sil'ati man la yuridu shira'aha, wannan shi ake kira kore. Mana wanda bai yi nufin siyan kaya ba ya zo ya ƙari. Kamar yanzu misali, mutum ne yake siyar da kaya, sai ya zama sai ya samu wani mutum na daban wanda zai zama a gefe, wanda idan ya ga masu siyan kaya sun zo sai ya zo ya sayi kayan da sama da kuɗin da ake siya, da sama da kuɗin da ake siya. Saboda haka kaga a ƙarshe idan ya zo ya sayi wannan kayan da sama da kuɗin da ake siya, shi wanda ya zo zai sayi kayan na haƙiƙa zai yi zaton cewa wannan shine haƙiƙanin kuɗinta. Saboda haka wannan sai ya sa ya yi ƙari akan abin da ya kamata ya siya. An samo hadisi daga Nafe daga ɗan Umar, Abdullahi kenan, yana cewa Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anin najshi. Manzan Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala su tabbata a gare shi ya hana yin kore. Malamai sun yi bayani akan cewa babban dalilin da ya sa aka haramta yin kore shine saboda ya ƙunshi yaudara, ya ƙunshi burma wanda zai sai kaya, ta yadda zai sai kaya da saɓanin yadda ake siyar da su a kasuwa. Don haka wannan sai ya sa ya zama cewa ya cutu. Masu da masu kallonmu, kada a manta ana tare ne da tashar Wisal Hausa TV, inda muke yi muku bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a wasu daga cikin nau'uka na cinikayya waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramtawa bayinsa. Kusan waɗannan su ne a taƙaice nau'uka na cinikayya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, ba don wani abu ba illa saboda suna ƙunshe da wata matsala. Mun yi bayani akan nau'uka guda 25 na cinikayya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Insha Allahu ta'ala za mu ɗan yi 'yan muraja'a inda za mu bayani a taƙaice akan waɗannan nau'uka na cinikayya gaba ɗaya waɗanda muka faɗa guda 25 waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Mun yi bayani cewa gaba ɗaya idan muka kalli nau'ukan cinikayya duka waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, to za mu samu cewa suna komawa ne zuwa abubuwa guda huɗu. Abu na farko, akwai nau'uka na cinikayya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta su ba don wani abu ba illa saboda suna kaiwa zuwa shirka. Kamar yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana siyar da gumaka ba don wani abu ba illa saboda kiyaye tauhidi. Nau'i na biyu na nau'ukan cinikayya su ne nau'uka na cinikayya waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta su ba don wani abu ba illa saboda za a cutar da mai saye ko kuma mai sayarwa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta siyar da 'ya'yan itatuwa kafin su bara, hakanan kuma ya haramta taron mahaya. Nau'i na biyu na cinikayya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta akan harshen annabinsa shine wanda yake kaiwa zuwa ga garari ko kuma rashin tabbas. Daga cikin nau'uka na cinikayya waɗanda aka haramta saboda suna kaiwa zuwa garari da kuma rashin tabbas, akwai bai'ul mulamasa, ta inda mutum zai zama cewa ya ce da abokin cinikayyarsa, duk tufan da ka taɓa to na siyar maka da shi kaza. Hakanan akwai munabaza, wacce ita kuma zai ce duk tufan da na jeho maka to na siyar maka da shi kaza. Shi ma wannan addinin Musulunci ya haramta shi ba don wani abu ba illa saboda ya ƙunshi garari. Akwai kuma bai'u habalil habala, wanda mutum zai sayar da cikin cikin akuyarsa ko kuma dabbarsa. Shi ma wannan an haramta shi ba don wani abu ba illa saboda yana kaiwa zuwa ga garari. Akwai nau'i na huɗu na cinikayya waɗanda addinin Musulunci ya haramta su ba don wani abu ba illa saboda kasancewarsu suna kaiwa zuwa ga riba, wato a yi wa mutum ƙari ba tare da gumi ba. Daga cikin wannan akwai bai'ul ina, akwai bai'ul muzabana, saboda dukkansu suna kaiwa zuwa ga riba. Waɗannan abubuwan guda huɗu waɗanda suka sa aka haramta nau'uka na cinikayya, dukkansu suna nuni zuwa ga kyawun shari'ar Musulunci, dukkansu suna nuni zuwa ga yadda shari'ar Musulunci ta kula da maslahohin bayi, dukkansu suna nuni zuwa ga irin yadda shari'ar Musulunci ta tunkuɗe wa bayi abin da zai cutar da su. Dukkansu suna nuna cewa addinin Musulunci dukkan shi abu ne mai kyau. Addinin Musulunci ya yi umarni da kyakkyawa, ya yi umarni da Gyara, ya yabi waɗanda suke yin gyara, ya kuma ba da labari cewa baya gyara aikin maɓannata. Saboda haka wannan yana nuna cewa dukkan wani abu wanda a cikinsa akwai gyara a ciki, to Allah Maɗaukakin Sarki yana son shi. Dukkan wani abu wanda a cikinsa akwai ɓanna ko fitina ko mushkila, to Allah Maɗaukakin Sarki baya son wannan abun. Duk mutumin da yake yin aiki wajen tabbatar da wata maslaha ta duniya ko kuma ta addini, to tabbas wannan mutumin mai gyara ne, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryar da shi kuma yana datar da shi. Duk mutumin da yake yin tafiya zuwa ga abin da yake kishiyar haka, to tabbas Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai datar da shi ba, kuma Allah baya gyara ayyukan waɗanda suke yin ɓanna. Masu mu da masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, insha Allahu ta'ala, za mu ci gaba da darasinmu.